Babu shakka shehi makarancin Alƙur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alƙur'ani kira'atan wa tafsiran. A wannan halin bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Don haka shehi, kana da wannan daraja don ka iya karatun Alqur'ani bayan ka koya, kuma kana karantar da ainihin Alqur'ani din. Don haka ba ma wulaƙanta ka. In kuma ka ji masu wulaƙanta ka, to ba daga cikinmu ba ne. Na biyu, kai abokin ubanmu ne a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, shi kuwa abokin uba to uba ne. Saboda martabar Abubakar Gumi, ko kai ba malami ba ne, a matsayin kai abokin ubanmu ne, ba za mu wulaƙanta ka ba. Na uku, kai dattijo ne da haƙiƙa juye ban ƙwaryata a shekaru ka girme mu, ka haife mu, kana da 'ya'ya makamantanmu ko waɗanda suka ɗare mu a shekaru. To waɗannan dalilan da kuma haɗawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne, to ba mu san wa ainihin babbar rashin kunya ba. Sai dai kuma fa dole duk inda babba yake da darajojin shi, dole ne ya kiyaye mutuncin shi, ya san maganar da zai faɗi, ya san inda zai sa hannun shi, ya san inda zai sa ƙafar shi. Sannan girman mai girma da darajar mai daraja ba ta hana a yi mashi martani dangane da mummunar maganar da ya ko kasassaɓa ko kuskuren da ya. Domin Imamu Malik yana cewa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Kowanne daga cikinmu da ka gani limaman musulunci, ane mishi raddi, kuma shi ma yakan yi raddi, yakan yi raddi kuma akan yi mishi raddi. Yakan wayi gari wata ran ya gan shi a halin yanayi wa wani raddi, wata rana kuma akan wayi gari shi ma ana mishi raddi. Sannan raddodi suna da yanayin da ke hukunta a yi su da kuma irin tsarin da ke ainihin hukunta a yi su. Don haka shehi, duk da darajarka da girman mabiyanka a Najeriya, ba zai hana in ka yi mummunar magana irin wannan a fito a tara jama'a kamar yadda ka tara kafafen watsa labarai suka yada a jaridu da rediyoyi da kasusuwa, aka saka a intanet, har wasu daga cikin wawayen mabiyanka suke kare maganar, suna yi mata tagomashi, suna bayyana sharhinta, suna jinjina maka. Babu shakka dole ne a tsaya a bayyana barnar da ke cikin wannan magana, musamman a irin wannan hali da al'ummar musulmi suka fi buƙatar su haɗe kansu fiye da kowane lokaci, musamman.